Shi yasa motsa jini iya da muhimmanci ga maza da mata, ga matasa, ga wanda shekaru suka ja, yana da fa'ida. Likitoci suka ce motsa jini, physical exercise, yana da so many medical benefits, health benefits. Daga ciki na farko suka ce da ikon Allah yana kare mutum daga heart diseases, cututtukan zuciya da yawa. Mutumin da ke motsa jini, Allah yana kare shi daga gare su. Na biyu, yana iya taimakawa da taimakon Allah mutum ya yi avoiding type 2 diabetes. Diabetes shine cutar shuga ko type 2. Motsa jini da ikon Allah yana zama sanadin ba za ta kama mutum ba. Na uku, motsa jini iya da muhimmanci da yake iya kare mutum da ikon Allah daga cutar kansa. Na huɗu, motsa jini yana sa brain functions, yana taimaka kwakwalwar mutum ta riƙa aiki sosai, ya zama in kai karatu ya zauna, in kai hadda ta zauna, in kai kaza ya zauna. Mun samu fa'ida nawa? Guda huɗu. Na biyar, yana sa bones ɗinka, ƙasusuwa, su zama very strong. Na shida, yana taimaka maka wajen controlling weight naka, nauyinka, saboda akwai nauyin da bai dace ka wuce ba kula da tsawonka. Wani za ka ga a ka'ida bai wuce 80 kg ba, yanzu ya kai 120. In kana motsa jini, da ikon Allah, Allah zai kare ka daga wannan, kuma za ka ga weight ɗinka kana iya managing ɗinsa. Shi yasa a kullum, duk ƙarancin lokaci, duk ƙarancin lokaci, mu riƙa fita ɗan physical exercise, ko a ɗakinka ko a gidanka, ko ka ɗan je gym ka ɗan yi, yana da muhimmanci. Ko ɗan gudu in ka samu dama ka ɗan yi gwargwadon shekarunka. Wani ba sai ya yi gudun ba, ya ɗan yi sauri a tafiya minti 30, minti 40, aƙalla kwana 5 a sati, yana da muhimmanci. Duk ƙarancin lokaci kada ka ba wa kanka ƙasa da minti 150 a cikin duk sati don ka motsa jini. Yana da matukar muhimmanci. In kana motsa jini, insha Allah za ka ga alkhairin haka da yawa matuka da gaske. Mafhum? Tayyib. Don haka.